Ƙaramin tsokaci ne zai yi a game da siyasa ta AES kuma hallo da ta Najeriya. Ba zan faɗaɗa ba, zan yi kamar 'yan minti ko 15 ko 20, kamar dai ɗan wani ɗan ƙaramin tsokaci ne kamar na introduction kin abin da zan yi ran Lahadi insha Allahu a bisa kan hilin Afirka Mu Farka, tunda shi wannan hili ne musamman da na keɓe, fashin baki ne kawai ake na siyasa ta duniya ko ta gida ko waɗansu matsaloli da muke gani, matsaloli da suke tasowa a Afirka, don mu farkar da 'yan uwanmu na Afirka su farka daga barcin da suke. To kenan wannan ɗan ƙaramin tsokaci ne zan yi, amma zan faɗaɗa bayanin wannan ran Lahadi in Allah ya sa muna cikin masu rai. To zan yi fashin baki a game da AES kuma hallo da Najeriya. To Najeriya mun gani dai yanda Tinubu ya tafi Faranshi, irin taryan da aka mishi da shi da matar shi, aka mishi fareti, aka mishi taryan sarki, aka yi hadda hawan daushi aka mishi, ba irin karramawa dai. Akwai wani profesa da ake ce ma Profesa Yusuf. To insha Allahu zan tura shi a cikin Hausar Mu TV, kuma Hausar Mu TV bayan na kare wannan dan fashin bakin da na yi za su sa shi profesa kin nan, kuma hallo da wani malami shi ma da ya tsokaci a game da malamai ma za a ce a game da halin da Najeriya ta shiga sakamakon wannan haraji da aka ƙara musu bayan an cire musu tallahi na man fetur, kuma yanzu Tinubu kuma ya ƙara jefa su cikin bala'i, kuma ya tsere ya tafi kwaran shi can, ya tafi yake tara yarayen shi da shi da Macron. Macron ya kai har ya koma bai rabe, saboda akwai abin da yake nema a gindin Tinubu. Ba dai ba kyawun Tinubu ne zai sa ya mushi wannan taryan ko wannan, a'a. Tunda Macron yanzu tashi ta kare a Afirka, an kore shi daga ƙasashen Sahel, kamar yadda shi Profesa Yusuf ya faɗi, wanda insha Allahu Kabiru zai sa shi duk bayanan da Profesa Yusuf ya yi. To in Allah ya yarda a ran Lahadi a hilin Afirka Mu Farka zan yi fashin baki na musamman a game da maganganun da shi Profesa ya yi. Saboda maganganu ne masu mahimmancin gaske wanda iya zabarar da 'yan arewan Najeriya su tashi su walka daga barci su tunkari Tinubu gadan gadan. Ya ce ba banza ba wannan taryan da aka ma Tinubu, kuma wannan tahe-tahen na horon shi da Tinubu yake yi lalle ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya yanzu, musamman 'yan arewa, saboda horon shi tana yunkurin ne ta kawo runduna. Kuma bayan haka ma akwai wasu maganganu wanda ni wanda na sani, wanda kama abin da ya sa shi ba kurankin kuma hallo ke son Tinubun ka hudda zancen runduna ma. Bayan zancen runduna ma akwai waɗansu maganganu na ƙasa wanda sai dai hilin Afirka Mu Farka, in na shige su yanzu ba za mu fita ba. Don haka barin su zan yi hal hilin Afirka Mu Farka. Kenan akwai fashin baki na musamman a game da wannan matsala ta Tinubu da shi da Faranshi da irin makircin da suke kulla. Insha Allah ku bibiye mu ranar Lahadi, za ku sha labari, za a kawo muku fashin baki na duk abubuwan da Tinubu za su iya toya da shi da Macron. To da haka wannan profesa ya ce ga wannan gata da suna ƙasashe guda biyar na Sahel, ya ce sun kori Faranshi. Ya ce kai Tinubu, yashashiyar magen da ake kora daga gidaje, kai za ka je ka kama ita a Najeriya? Ya ce wallahi ba za ta sabu ba. Lattijan arewa da dama sun tashi, kuma 'yan majalisa sun tashi sun tunkare shi a game da wannan magana ta tallafi wannan ta haraji da ya kara, kuma da maganar wannan ta runduna ta Faranshi da yake so kawo. Profesa Yusuf ya ce tun zamanin da aka ba su independence ko Ingila bata kawo ba runduna a Najeriya, don haka kalma taɓa tsammani Faranshi za ta kawo wata runduna. Kuma ina jinjina ma lattijan arewa irin su wannan Profesa King Yusuf da dattijan da dama. Akwai bayan Profesa Yusuf ma akwai wani profesa wanda na mance sunansa, ina gani shi dan Zariya ne. Sunan nashi ya ɓace mini. Shi ma ya fashin baki sosai a bisa kan TVC News wanda a Ingilishi ake yin ta, wanda duka ina bibiyar abubuwan da suke faruwa a Najeriya, tunda in kana fashin baki dole labaran duniya sai kana bibiya ka san abin da duniya take ciki. To musamman siyasar Najeriya, kamar yadda na san ta Nijar haka na san ta Najeriya. Nijar da Nijeriya a guri na duka ɗaya ne. Duk inda ka kawo in dai siyasar Najeriya ce, to alhamdulillahi la fakara, na san yawanci duk abubuwan da suke faruwa a Najeriya kamar yadda na san yadda suke faruwa a Nijar. To Allah sa mu dace insha Allahu. Sai kuma hallo a game da Kakadebi. Kakadebi yanzu mutane yan akwai yan Pan-Africanist da suke a waye waye, ai daman horon shi tattalin arzikinta ne ya gurɓata, shi yasa wane ne da shi da na Senegal suka ce za su kori horon shi waye. Duka wannan ban yarda ba da irin waɗannan masu wannan tunanin. Horon shi menene karhinta? Daman karhinta wannan sojawa ne da Faransa ya fakin wannan da take amfani da ita.
Wanda Profesa Yusuf ya yi magana ma, ya ce ka diba ga yadda Faranshi duk inda ta rena, yadda ta tatse su. Ya ce kai Tinubu za ka je ka kama ita, ka diba ƙasashen da ta rena, ce ka diba misali na Nijar, ya ce yanda uranium kin Nijar duka ta sace musu, amma Nijar kaga ko wuta ba su da. Ya ce kuma ka diba ka gani ko lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar, yanda Faranshi ta ce ta kirayi Tinubu, ta ce ma Tinubu ya kamata fa a je a kai ma Nijar hari. Tinubu ya zabura ya ce za a kai ma Nijar hari, da tijan arewa suka tashi suka ce a hirkinka. In ba dan sun taka mishi birki ba, to da aka ce an bar shi, to Tinubu iya afka ma Nijar, dan babu ruwan shi da arewa fa. Tinubu babu ruwan shi da arewa. To a lokacin da aka yi kudeta, mun hau saman Kibla FM kuma da ƴan uwanmu jiya na Najeriya, daga malamai, daga wanda suke ƴan majalisa ne jiya, mun yi magana da su kuma mun gwada musu ga hatsarin abin, kuma su ma sun fuskanci hatsarin, sun gane shi, suka tashi suka yi kira. Allah saka ma da ƴan arewa, dattijawan arewa da malaman su duka da albarka. Allah ya bar mu tare yanda muke ƴan uwa. Dan haka in Nijar ta gurɓata, arewacin Najeriya ta gurɓata. In Nijar ta lalace, arewacin Najeriya ta lalace. Dan haka Nijar da Najeriya ba wanda zai iya raba su. Wannan alaka ce ta jini fa. Ka kawo addini, amma akwai alaka ta jini, ga jinin ga addini, ɗan uwan juna muke. Kal wani ma ya zo sa aka duk irin colonization da aka yi, wani Turawa sun zo da wani bakka hudda ma ɗan arewa da shi da ɗan Nijar ba ɗaya ba ne. Ɗan Nijar ko ya ce da shi da ɗan arewa ba ɗaya ba ne, ƙarya yake. Don haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta, ba kankanin yara ba na TikTok da suke fitowa suna zage-zagen su, suna wani hayaniya su da sauransu. Ba ka raba kanka da ɗan Najeriya in dai kai ɗan Nijar ne. In kuma har kai ɗan Najeriya ne, ɗan arewa, kai kaɗan ka raba kanka da Nijar. Saboda duka in ka ce kuma kai musulmi ne, Usman Dan Fodiyo ɗan ina ne? Ɗan Nijar ne, a Marata aka aike shi, jihar Maradi na aka aike shi. Babban malamin shi shine Malam Jibril, a gurin shi karatu a gada sai. Dan haka ɗan arewa ka sani, kai ɗan Nijar ka sani, Nijar da Najeriya duka arewa ake ce musu. In an ni na ce arewa fa, kaka yi tsammani wa da Nijar nake maka ko da Nijeriya. Daga na ce maka arewa, duka wa'annan waɗanda suke, in ka kama mini wannan, ka kama tun daga su Baucin wannan har su Jos suwaye, duk ka sa mini su, ka tahi in kana so har Tillabéri, duka wannan arewa mu muke ce mata. In ka ji na ce arewa, kal kai tsammani wai da arewacin Najeriya nake. A'a, da Nijar da Nijeriya duka arewa ne, dukan mu yan arewa ne. To dan haka Macron ya rasa yadda zai yi yanzu, ya rasa yadda zai yanzu, ya buga can, ya buga nan, an koro shi, Nijar ta kore shi, Mali ta kore shi, Burkina ta kore shi, Chad ta kore shi, yanzu Senegal ita ma tana shirin kore shi. Ya rasa yadda zai yi yanzu, ya kakabe ma Tinubu. To kamar yadda na ce muku, na Tinubu akwai zance cewa za su sa hannun jari na kama gashi da suna 750 million za su sa na abin haraka ta gas da za su yi abin neniya. Na ce muku akwai magana a nan, sai dai ranar filin Afirka mafarka. In na shiga wannan fagagi, babban fagagi ne wannan maganan matan gas da sauransu. Akwai maganganu da dama wanda akwai maganar, kuma akwai maganar na kawo rundunar, akwai maganar na ga hanyar da zai iya kawo ɗansu ababe waɗanda za su ƙara taimaka ma Lakurawa da 'yan Boko Haram. Kamar yadda Profesa Yusuf ya faɗi, na yarda da fashin baƙin shi sosai. Duk irin ababen da kullum nake kawo muku na fashin baki ne, haka dai Profesa duk ya kawo su. Ya ce in ga Lakurawan nan da 'yan Boko Haram, ya ce duka akwai hannun Faranshi. Kuma ɗan Nijeriya kan kumance, lokacin da aka yi yaƙin Biafra, wane ne ya ƙara taimaka ma Ojukwu? Faranshi. Faranshi ita ta kama mata Ojukwu sosai da wa'annan daga taimakon ƙasashen wa'annan Cote d'Ivoire da Gabon. Da Gabon da Cote d'Ivoire su ne Faranshi da Faranshi suka yi ƙoƙari su gani suna taimaka ma Ojukwu da makamai. Yakubu Gowon taimakon su waye ne ma? Ya nemi taimako na Ingila, ta ki taimaka mishi, Amerika ta ki taimaka mishi, me yayi? Rasha ya tunkara, Rasha ta taimaka mishi. Rasha ta taimaka mishi. Tinubu inda gaske yake ya san maganin ta'addanci, dan mi baya kawo wa 'yan Rasha? Dan mi baya zuwa kawo ba wai a tabarin duna ta Rasha, a'a, ya so makamai na Rasha kuma wanda za su zo su ba 'yan Najeriya training, sojan Najeriya, ba su yi runduna ba. Ai ko mu a Nijar babu a ce runduna ga ta nan ta soja na Rasha ko wasu soja na wata ƙasa, babu. Amma dai 'yan Rasha suna zauwa ne su ba mu training bisa kan duk wani abu da ka saya na na'ura ko na makamai na yaƙi, tunda ba mu iya ba, yanda ba mu san yanda za mu sarrafa su ba, ba mu san su ba, su suke da technology kin, su za su zo su koya mu yanda ake amfani da su. Wani tsawon lokaci in mun iya, in so su tafiye su. Tunda a Nijar a yanzu haka mun ce ba wata runduna ta soja yanzu da za a kawo a ce kamar yanda aka yi da, duk wata runduna ta OTAN da aka ta Nijar. Cikin ikon Allah da Allah ka in sai na sai suka yi ƙoƙari suka kori waɗannan mutane, suka yi wannan babban jihadi. Shi yasa nace ko dan saboda shi ya kamata mu jinjina ma CNSP. To haka Professor Yusuf ko ya ce Najeriya ce independent country ce, dan haka babu wata rundunar soji ko ta ina ce.
Ƙarya ce a kawo musu ita a Najeriya. Ba wai arewacin Najeriya, a ko ina a Najeriya ma ba za ka ba. Kuma sun san da hakan, arewacin Najeriya arziki gare shi na gold, na arzikin man fetur akwai, akwai uranium ma, baka rasa uranium a nan arewan nan. Ba wani arziki na ƙasa da ba za ka samu ba a arewa. Zamfaran nan da Sakwatan nan da ka gani 'yan ta'adda sun addabi gurin nan, arziki ne akwai, suna kashe mu raba ne da su da Turawa da Laraba. Kamar yadda na ce muku, Laraba suke ba su wani fatawoyi na sunan jihadi, na sunan waye. Dan kar ku taɓa tsammani wai babu wani Larabawa a ciki saboda wani addini. Kal wannan abin ya yaudare mu. Ina gaya muku, mu hudda wannan abin daga ka. Insha Allah in na zo hilin Afirka Mafarka zan kawo innan maganganu wanda shi na wanda professor yayi a game da cewa wai ko Total za su zo. Total kin ai tarihi daga Najeriya suka ce sakamakon an fasa musu bututu da wane ne suka riƙe, amma a yanzu kuma suna so su dawo Najeriya. Wancan ma da akwai matsala ta Niger Delta, yawanci ba su suna taimaka ma ba 'yan ta'addan na Niger Delta. To lokacin Biafra, wa ya kama ma 'yan Biafra? Su ne, France ce da taimako na Houphouët-Boigny, da wannan Houphouët-Boigny ake ce mishi, wannan tsohon shugaban ƙasar na Cote d'Ivoire, Ivory Coast, da wancan gashi da suna Omar Bongo. Daga gare su ne aka yi Niger ta kiya. Niger, Faranshi ta tinkare ta, suka ce a 'yan Najeriya ko da mu da su ɗaya ne, 'yan uwa miki, ƙarya kuke, ƙarya ku ta sha ƙarya. A nan ma a lokacin nan Diori ya kama da makamai da mutane da dabarbaru aka yi da shanu da waye aka saya, saboda an sa mines waɗanda suke a ƙasa, wanda ake sa nan kamar bomb na ƙasa wanda mutum iya taka sai ya yi explosive. To duka aka ɗauko shanu daga Nijar da dabbobi da jakai da waye aka kai duka aka yi tattadawa a lokacin da in aka shiga aka samu aka fatattake su. Kaɗai ce Yakubu Gowon yayi a tarihin Najeriya. To Yakubu Gowon ya kai cikin zaratan gwaraje na Najeriya wanda a kullum ni na jinjina mishi, saboda in ba dan shi ba da Allah kaɗai ya san Najeriya ina take. Biafra kin shi ya tsaye, ya tsayin daka, ya ce ƙarya ce, Najeriya ba za ta watse ba. Kuma ya fatattaki Turawa da suka zo, journalist waye waye, ce ku mana ku kai ne, inda kun so yaƙin ne ya ƙare da wuri ai da ya ƙare. Wai za su gume shi wa da sunan yayi kisa yayi wani waye, ya ce ku kuka so haka ta faru, ya ce ku tai ku bani guri, munafukan banza. Haka ya gaya ma wani journalist ne Ingila, iya nan archive, ku je ku diba ku gani. Yakubu Gowon namijin duniya ne ai. To da haka sai Yakubu Gowon suna cikin Najeriya da ransu, su ba suna sun san abin da yake faruwa ba, sun san makircin Faransa ba da sauran lattijan da wayansu, duka abin aka yi shi. To Allah ya kare Najeriya daga wannan sharri da Tinubu yake nema kulla musu. Kuma na ji daɗi yanda lattijan arewa suka tashi tsayin daka na tunkare shi, suna ce mishi a hirkin shi wannan ba za ta bulle ba. Wani rawa da ya tafi can aka sa da shi da Macron suka yi, aka sa ma Macron har da kayan Yarbawa, aka sa ma Macron har da tsakiya ta Yarbawa. Ta ga nasara da son kuɗi ko lalle Macron ta kare mishi, Macron ta kare mishi, an kore shi daga ko ina. Shine Yusuf ya ce, Professor Yusuf ya ce, kana ga ƙasashe guda biyar aka kore shi, kai ana kore shi daga gidajen mutane, kai kana zuwa ka nema ka yabo mu shi ka kama shi. Ya ce wallahi Allah ka san inda daren kai maka Tinubu. To wannan shine kenan daman dan tsokacin da nake so in yi. Kuma a game da Chadi, shi kaka Debi, wayannan mutanen horon shi ba barin shi ba za su sai sun yi yunkuri su ga sun yi destabilization shi, amma muna fata Allah ya sa da wuri ya dawo AES. Kamar yadda daman ne fashin baki a can baya, in kuna tunani, duk wanda suke bibiya ta lokacin da aka yi zaɓe, na ce kaka Debi insha Allah zai kore 'yan horon shi. Saboda ni, saboda alaƙar shi da Putin da Rasha. Kuma lokaci ne ya ɗauka ya bari ne wannan abin, ya yi tunani, haka ya faɗi a cikin discours shi da ya ce ya yi tunani, ba yau ba yake nazari a yayin fashin baki a can baya. In kuna tunani, duk wanda suke bibiya ta lokacin da aka yi zaɓe, na ce kaka Debi insha Allah zai kore 'yan horon shi. Saboda ni, saboda alaƙar shi da Putin da Rasha. Kuma lokaci ne ya ɗauka ya bari ne wannan abin, ya yi tunani, haka ya faɗi a cikin discours shi da ya ce ya yi tunani, ba yau ba yake nazari a yayin da za su kore su. Kuma daman na san da suka game da Putin, Putin ya bashi shawara, ya ce ka ba abin a sannu saboda makircinsa da sauransu, kuma ka tahi yaro kawai, za mu kula da kai insha Allah, duk wasu abubuwa in sun taso za mu baka labari. Ai ba banza ba suke tafi ai. Putin ai tun da kuka ga yanda ya tafi, yanda Putin ya ake rikin shi kaka, na ce to kaka kore Faransa dai. Wayansu suka tashi Pan Africanism suna na a har yanzu ba su yarda ba, a shirme ne, France talauci sata. Yo France ai wannan presence militaire kin ai iya cikin puissance ɗinta, da presence militaire kinta a cikin wannan ƙasashe da ta raina, kuma da wannan sefa da ita take cutar mu. Haka Professor Yusuf ya ce Najeriya ba naira ba gare mu muke amfani, mu muke buga abun mu. Yace to Niger suna da kuɗin su ne? Yace renan Faransa ba su da kuɗi fa, kuɗin na Faransa ne suke aiki da shi. Duk abin da za mu yi a yanzu shine nace in ba mu yi kuɗi ba to kuma mun rage a game da revolution kin nan. Kuɗin wannan insha Allah na san suna cikin NIS, suna ta tunanin hanyar da za su hudo shi, suna tunani tunda ana zancen kuɗin za a hudo shi, lokaci ne, mutane su yi haƙuri, saboda wannan shi kaɗai ne in muka yi za mu ma Faransa ɗan kukawo. In muka huddo kuɗin nan to Faransa ta ƙare, mun kori sojoji kuma mun samu independence economic kinmu da sauransu. To shikenan, tahiya ta yi tahiya insha Allah. Allah ya taimaka, Allah gwada mu ranar da aka bugo waɗannan kuɗaɗe. Idan haka Tinubu ka shiga taitayinka, 'Yan arewa ba za su barka ba, 'yan Najeriya ba za su barka ba. Eh, duk wata hanya da za ka bullo, Faranshi ba za ta ci ba a Najeriya. Ba yanda za a yi 'yan Najeriya su yarda ka kawo Faranshi. Ta ga kowace alaƙa da Faranshi kan ku yi. Wallahi kan ku yi alaƙa ta kusa ko ta nesa da Faranshi. Tun daga independence ku ji ba ƙasashen da renan Faranshi ba talaka ba kuke ce mu. Daga an yi zancen renan Faranshi ake talaka ne. Yanzu aka ce ƙasa mafi talauci a duniya ta za a yi Niger. Amma ko Niger tana cikin ƙasashe wanda take da arziki na ƙasa fiye da ƙasashe da dama a duniya. Niger yau inda a ce Faranshi ta saka mara kuma aka samu shugabanni adalai. Wane ne wayannan ƙasashe na Laraba, wani Qatar, wani Dubai, wani ko kusan Nijar ba za su zo ba. Duk wani arziki da ka sani wanda ƙasashen Laraba ne suke da muna da shi. To Allah taimake mu. Da haka wannan shine daman bayanin da na so in yi a game da wannan matsala ta Tinubu da shi da Faranshi, yadda muka ga ya je Faranshi an mishi tarye na sarki, Makura an sa mai kaya na Yarabawa, ya suna zancen waye zai zo ko wane ne, kwangilar gas, kwangilar waye, suna nema su kare.